والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 22 ga watan huɗu, watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu na yau shi ne maganan shaitan. An yi magana, ana magana, kuma ya dace a ci gaba da maganan wannan maƙiyi ladudi. Tun farko, adawatu shaitan wa tahsinatul insani min shaitan, nau'in ƙiyayyen shaitan ɗin da kuma yadda mutum zai yi ya samu katanga daga wannan shaitan ɗin. To a taƙaice, godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin talukai. Ya riga ya zartar da hukunci, lallai shaitan laisa lahu sultanun alal ladina amanu, ba shi da iko akan masu imani. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, sannan suka dogara bisa ubangijinsu. Shaitan bai da iko akan su, sun riga sun ba da kai ga Allah, sannan sun kama ubangijinsu. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah. Allah shi kaɗai ike, ba shi da abokin haɗaka a gare shi. Wastathna ibadahul mukhlisina, ya keɓe bayansa masu yi saboda shi, min igiwa shaitan shayatin. Duk mutumin da yake yi don Allah ya fi ƙarfin shaitan. Allah zai masa katanga daga shaitan. Ya iya yiwuwa mai magana yi magana ya ce to aikin yin saboda Allah shi ne matsala. To Allah ka ba mu iko. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama jakadan Allah ne. Kuma har yanzu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama hassana ummatahu bil auradi wal azkar, ya katange al'ummansa da wurduna, du'a'o'i da ainihin zikirori. Shaidan yana da katanga, ana yin katanga kai daga shaidan, yin katanga daga shaidan auradu wanda Annabi ya kawo da zikirori. Mutum ya zinci duk halin da zai shiga ciki auradun wurin, auradun kwanciyan bacci, auradun tashi daga bacci, wanda ake in za a shiga masallaci da wanda ake in za a fita masallaci, wurdunan da ake yi lokacin shiga bayi da wurdunan da ake bayan an fito bayi. Kai hatta akwai du'a'in shiga kasuwa, akwai du'a'in fita daga kasuwa, akwai du'a'in wurdin da za a kwanta bacci ko a daji ko a ina, da kuma irin wurdin da za a yi in za a kwanta a gida. Abubuwa dukkan komai Annabi bai bar komai ba sai da yi mana bayani. Wanda ya riƙe hanya Annabi zai tsallake, wanda kuwa yi banza da hanya Annabi to alal ga haƙiƙa shi ma kuma zai tafi a banza. Fala sabila lishaitan, babu hanya ga shaitan, an ce hanya dama ala man ittaba hudahu, akan duk wanda ya bi shiriyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa amila bi sunnatihi, kuma yi aiki da sunnan Annabi, tana nan a shimfiɗe a cikin littattafan shari'a. Sai a matsi malaman anguwa wanda za a zauna a karanta komai daga farko har ƙarshe. Ko mutum ya je dai inda yake ganin ya nitsu, to ya wurin nemi ilimi. Ya Allah, roƙonka muke, ka daɗa tsira da aminci a bisa Annabi Muhammadu da kuma sauran manzannin Allah da jakadun Allah. Allah ka daɗa yardarka Daga sahabban manzon Allah gaba ɗaya, haka waɗanda suka biyo bayan sahabban nan, da wanda suka biyo waɗanda suka biyo su ɗin nan, da ma duk wanda i biyo shi da kyautatawa zuwa ranar alkiyama. Allah ka amince musu amincewa. Bayan haka ‘yan uwa, Allah na faɗi a littafinsa, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ma'abota imani, mu kiyaye duk abin da Allah ya faɗi, mu bar abin da Allah ya hana. Wattabi'u mai taqullaha haqqa wabtagu ilayhi alwasila, wa kama kafa zuwa ga Allah. Ana kama kafa zuwa ga Allah da sunayensa, ana kama kafa zuwa ga Allah da yi masa da'a, da sauran dai hanyoyin da ake kama kafa zuwa ga Allah. Kuma banda nan, jahidu fi sabilihi, ku yi aiki iya ƙarfinku wajen ɗaga kalmar Allah, taimaka mata ta zauna daidai da kuma bunƙasa ta. La'allakum tuflihuna, in kun yi haka tabbas ne za ku rabauta. Ya ma'abota imani, ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan, ku ji tsoron Allah, ku faɗi gaskiya a duk inda kuka samu kanku. Yuslihi lakum a'malakum, hakan zai gyara muku ayyukanku. Wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma zai yafe muku zunubanku. Wa man yuti Allah wa rasulahu, duk wanda ya da'a ga Allah, ya da'a ga manzon Allah, kai, faqad faza fawzan azima. Namiji ne ko mace ce. Yan uwa musulmai, kada mu tafi da nisa. Wa hariyun bima Arafa adawata shaitan, ya zama dole ga duk mutumin da ya san adawar shaitan tsakaninsa da ɗan adam, wa maka'idahu, da makirce makircen shaitan, wa madakhilahu, da hanyoyi da ikan samu dama shiga cikin mutum, alal insani, wa wasa'ilahu, da hanyoyin da yake kayan aiki da yake amfani da su, fil igwa'i wal idlali, wajen batarwa. An ya alama subula, lalle ya san hanyoyi, wal wasa'ila, da dalilai, wal husunu, da katangu, allati tahamihi bi idnillahi, wanda za su kare shi daga shaidan da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala, min kaidihi. Wa kaidu shaitanu da'if, malayim ne kaidinsa, amma in mutum ya kama Allah, kaidin shaidan mai rauni ne. Kama qala rabbuna. Wa qabla an na'tiya ala bayani shay'in, kafin mu faɗo cikin bayanin min hadhihi alwasa'il, hanyoyin al-mukhallisa masu tseratar da mutum daga kaidinsa, ya dace akwai wasu tambayoyi la'alla sa ɗan farfaɗo da wasu abubuwa da ke kwance a cikin zukatanmu. Uthiru su'alan muhimman, ga wani tambaya mai ƙarfi. Don in ana maganan shaiɗan, shaiɗan, kila sai ka gani na fi ƙarfin shaiɗan. Wane shi ya ɓatar da ni? Shaiɗan shaiɗan ne. Sai dai ka nemi hanya, Allah ne kaɗai zai kare ka daga wannan halitta. Muhimman tambayan yi'una bidarjatil ula, nan ana nufin tambayan nan martaba ta ɗaya ko babban matsayin zaɓaɓɓu ɗaliban ilimi. Kaga shaiɗan sahabbai ba su tsira daga gare shi ba, wa zai tsira? Babu. Da haka wannan tambaya ana maganan malamai, ɗaliban ilimi wanda kullum suna jujjuyawa a ciki, suna shiga suna fita. Wai una gairahum, ana nufin tambayoyin nan da wasunsu ma, ma'ana wanda suke su mutanen gari ne, min babi aula. Tambayan shine, hal Ya'ridu ash-shaytanu bi wasawisihi li talabati al-ilmi wa ahli diyanati? Hadha su'al. Shin shaytan, ana nufin shaytan ya'ridu, yakan tari da waswasin nan nasa masu ilimi kawai da masu bautan Allah? Tambayan ba ta fito fili ba, ta rubuce ce. Shin shaidan wa yake batarwa? Yana batar da malamai ne da masu bautan Allah? Ai ta fito fili. Eh, to da amsa ce za ta ce ina taron wa'annan. Am yaktafi bi ahli al-jahli wal gawayati? Ko shaidan yana batar da jahilai ne kawai, halakakku wanda suna cikin sabo? A tambayar mai sauƙin ganewa ne. Shaidan na halakar da malamai ne da ɗaliban ilimi kawai, ko shaidan yana halakar da jahilai ne da halakakku wanda suna cikin ɓatan ma? Daga cikin nan za ka nemo kanka. In kana cikin almajirai, sai ka ji za ka iya fita ko ba za ka fita ba. Har kana daga cikin waɗanda suka koma gefe biris, ko shaidan ya rabu da kai ko yana tare da kai, shi ma sai ka sa kunnen ka ya lamarin zai kaso. Kusan sai a ce a nan ba mai fita, ba wanda zai fita ko na ciki. Wa hal yaksuru ta'arruduhu, ina yake yawan nacewa? Kaga waɗanda suke nace musu ya kamata su masu nace. Yakthuru ta'arruduhu lil abdi fi hali inabatihi ila rabbih, lokacin da ya koma ga Allah. Mutum in ya koma ga Allah ne shaidan ka tuso shi a gaba. An fi hali gafalatihi, ko lokacin da ya shagala da abun da ya shagala da shi. Wattiba'u hawahu. To dai ya rage amsa ta biyo baya, ba a neme ka amsa ba, ka ji amsan ka daɗa taka. Yujibu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, yana ba da amsoshin amsan tambayoyin nan. Sai dai cikin lokacin da yake magana akan wata matsala fi mu'radi hadithihi, wajen gabatar da maganarsa an shaka wasu sahaba ridwanullahi alaihim ajma'ina li rasulillah. Sahabbai kafin da ana neman tsarkaka ko sahabban manzon Allah. To lokacin da yake magana, sahabbai suka taru suka kai ƙara wurin annabi, ko a ce suka kai kuka. Wani abu na samun su. Wannan abun a zuci yake, ba aiki ba ne ba, sake-sake ne. Tunda an ce wasu wasi, wasu wasu zuciya ne, a cikin zuci yake. Min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Sake-sake ba aiki ne ba, a zuci zai zo maka ya dinga yawo, ya dinga yawo, idan baka mai da hankali ba zai fita addinin musulunci. To kaga manya ma sun yi karo da shi, to ai sauran jama'a na baya min babi aula. Amma ya ji dunahu, abunda suke samun sa fi sudurihim, a zukatansu, min waswasati shaitan, hatta qalu ya Rasulallah. Ta kai suna cewa, ya manzon Allah, akwai matsala fa. Inna ahadana la yajidu fi nafsihi, ɗayanmu na samu a ransa ma la an ya kharra minas sama, abunda ya faɗo daga sama zuwa ƙasa shi ya fi soyuwa a gare shi daga ya faɗi wannan abu. To sai ga abun kwance a cikin zuciyar mutum, bai faɗi ba, yana baƙin ciki da abun, kuma abun gashi nan laɓe a cikin zuciyarsa. Idan mafita. Wa fi riwaya ma ya ta'azamu an ya takallama bihi, abun ya fi ƙarfin mutum ya furta shi, sai dai abu ya dinga yawo, ya dinga yawo. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zaka sarihul iman. Wannan shine zallan imani. Shaiɗan ya wurga maka wani abu a zuci, kai baƙin ciki da shi, ka gwammace ranka ta fita daga ka aikata wannan abu. Wannan shine imani.
Ba a da buƙata ma ka gaya wa wane ko ka gaya wa wane. Tunda wannan shine jihadun nafsi wa shaitan, dama tare suke da nafsu da shaitan, tare jihadin su yake. Shaitan ya wurga wa rairai ta ɗauka, yana yawo yana damunka. To wannan damunka ya shigo yana damunka ɗin nan shine zalla imani. Wannan kaman jarraba ka aka yi, aka ƙwanƙwasa aka ji da imani tare da kai. In yi shigo ka ji zuciyarka ta dukunzuma da wannan abun ɗin, shine an ƙwanƙwasa ka an ji akwai imani a ciki. Ka yi baƙin cikin wannan abun iya baƙin cikin da za ka iya yi. Wannan an ƙwanƙwasa ka an ji akwai imani. Shaiɗan na iya saka maka, to ina Allah, shin waye Allah, daga Allah sai wane ne, yanzu nan ina aka nufa, ya lamarin ya zama kaza, ya lamarin ya zama kaza. Balle a samu wani mugu ya tofa maka wannan a cikin karatu a zuciyarka, a cikin inda ake karance-karance nan na zamani. Ƙarshen ta sai ga mutum ya shiga wani hali. To har ka shiga wannan halin aka jeho shi abun nan ya ɓata maka rai, wannan shine an ƙwanƙwasa ka an tara imanin ka ranar, in ji annabi, shine ce sarihul iman. Wa fi riwaya ta uku qala alhamdulillahi alladhi radda kaidahu ila alwaswasa. Allah na gode ma da kama yadda muguncen shaidan ya kare a sake-sake, tun da sake-sake baka aiki da shi ba, iyakaci ka ji shi zuciyarka ya dame ka. Na tabbatar mu'uzamin mutane sun samu irin wannan shakkan ko a aiki daga wasu ayyuka na musulunci, ko akan Allah, ko ta ɓangaren aƙida, ko ta ɓangaren wani wuri, mutum sai ga ya samu irin wannan shakkan. To tunda dai Allah ya faɗi shikenan. To wannan shine zallan imani. To shine ake magana, shine masu ilimi kaɗai yake sama, ko ina samun har jahilai mutanen gari. Tun da isa musu habbai, ai min babu aula ya samu wasu. Wasu sukan halaka ta wannan hanyar. Thumma yushiru shaykh ila anna madafi ash-shaytan, mahankaɗa shaytan daga nan ala hadhihi al-wasal a'zamul jihad. Shaytan ɗin nan ya faɗo ma in kaza kaza, in kaza kaza, in kaza kaza fa, in kaza kaza fa, ka san yadda aka yi ka cire shi daga ranka, ka hankaɗe shi, kai isti'aza ka hankaɗe shi, wannan ka yi babban jihadi. Wato yana sama da ka rungumi makami ka tafi koyi mutuwan kasko da wanda da abokin gaba. Yana daidai da ka, don wanda bai yi wannan jihadin ba, ba zai iya wancan jihadi ba. Jihadin wannan na wannan yana gaba da wancan jihadin. Ba ka gani aikin alheri za ka yi ka dinga sake-sake, in bayar ne, ai na taɓa bayar da irinsa, to yanzu nan gaba ma ai wani abun zai taso, in ya taso kuma ina masu bayarwa, duk gaba ɗaya abin ya ƙare. To ma idan na bayar, to idan kaza ya taso fa, to ai ga wani ma ba ya da lafiya, to ai ga wani ma aiki a gaba na kaza. Haka zai yi ta yi maka haka fasa. Zai wahala ka taso ka ce za ka yi abu gobe, ka bashi ya kai ya wuce gobe nan sai ka samu wannan sake-sake. In ba sa'a ba, in abun na da yawa sai ka rage wani abu ma ka fasa gaba ɗaya. Shine in kai yunkuri aikata shi kafin shaidan ya sa maka shakka da ka shi. Wa innama sara al-imanu, imani ya kasance ne ba'adaha sarihan, bayan sake-sake ya faɗo wa mutum, mutum ya kawar da shi, imani ya zama a sarari. Lamma karihahu, lokaci da yi kyaman abun, hadhihi alwasawisa wa dafa'uha, suka hankaɗe sake-saken, fa khalasa al-imanu, shine imani ya fito tangaran a ciki, fasara sariha. Yaqulu shaykh rahimahullah, wala budda li'amati al-khalqi min hadhihi alwasawisa. Wanda Allah duk wanda ya manta ya shigo da wayansa a buɗe, to ya kashe. Adatan zai iya ka manta ko zai yi baka saba da zuwa masallacin ba. Ƙa'idar masallacin, duk wanda izo zai yi sallah a ciki ya kashe wayansa, bai da alaƙa da wani mutum a waje sai ubangijinsa kaɗai tabaraka wa ta'ala.
Wala ba makawa li'ammatil khalqi, ga dukkan al'umma, ma'ana amma aka ce mutanen gari, tunda marasa ilimi suka fi yawa. Min hadhihi alwasawis, daga wannan sake-sake. To daga yau idan irin wannan sake-sake taso, ga yadda ake nema a mayar da shi bayan azkaru da za su zo daban-daban akan haka. Amma dai tashin farko yaƙar irin wannan abu a zuci shine madarar imani a sarari. Abu ya taso wa mutum ya iya kawar da shi, shine jihadi mai girma. Faminan nasi, daga cikin mutane, man yusibuha. In shaidan din ya wurgo abu, sai ga ya kama abu. Ƙarshe sai ga ya yi aiki da shi. Ina za shi daga nan? Fayasiru kafiran wa munafiq aw munafiqan. Ko da ya zama zallan kafiri, ya karyata ma duka ma ya bari. Wa in ma ya zauna tsakanin musulmi da kafiri. Yana tare da arna a zuci, a jiki yana tare da musulmai. Kasan ku abu yayi muni. Da daman samuwa yau daga sake-sake ne. Ku lura da cikin ku, za ka ga mutum ina ibada, ina ibada, ina ibada shekaru da shekaru. Lokaci guda ɗaya sai ya sutare. Idan ka bi shi ka ce, wane mai ke faruwa? Sai shi a yi masa du'a'i. Al'amura ne suka yi yawa. Yana nan bai canza ba. Yanzu akwai abun da zai zo maka ka daina addini? Hai, babu abu. Ba abun da zai zo maka ka daina addini sai mutuwa. To dama shi kake fata, ka mutu akan abun da kake yi. Wa minhum, daga cikin mutane, man gamara qalbahu shahawatu wa dhunubi. Akwai wanda sha'awa, laifuka sun riga sun lulluɓe masa zuciya. Fala yuhissu biha. Bai ma san wannan hatta sake-saken bai kai martaban iji sake-saken ba. Ai ba kowa ne sake-saken kan zuwa ba sai mai addini. Saboda ya shiga cikin sha'awoyinsa, ya damalmala da laifukansa, to ko sake-sake za ka ga baya yi. Illa wannan ba ila ne ba, fala yuhissu biha illa idza talabat, sai lokacin da zai zo yi addini. Daga mutum yana zaune yana ta abubuwansa, bai damu da duniya, bai damu da lahira ba, wata ran kwatsam sai ga ya dawo. Ina nadaman abun da ya gabata. Ƙarshe ya zo ya ninka. To ran da idawo ishe zai addini, ran nan fa sake-sake zai faɗo masa. To yanzu idan ma ka je ka tuba, ai kowa ya riga ya san ka ɗan banza ne. Kai zaman ka kawai. Su wane sun sani, su wane sun sani, wance ma ta sani, yara ƙanana ma sun sani. To in ka koma yanzu ka zauna a cikin su, ai ka zama abun kunya. Wannan bai taɓa yi ba, wannan bai taɓa yi ba. Kai ko ka je ka zauna a cikin su tsuru mujrimin Allah kana kallo, ka ƙyale su kawai, ka dinga yi kaɗan kaɗan, gefe gefe. Kaga shi ɗayan aikinsa. To lokacin da ka dawo za ka yi addini, ko kuma a kawo maka matsaloli kasa, yanzu idan ka koma kaza za ka rasa kaza ɗinka, za ka rasa kaza ɗinka, to kaza ɗinka abun da za ka yi dai sai a samu wani shaidani bi su kana sannu sannu nesa nesa. Shaidan ya gama ɓanna. Rufe ido faɗa cikinsu. Don maimakon ka shiga ciki ka kankare abin da ya gabata. Inda rabo ka da su. Allah na son mutumin da ya tuba ainihin sama da wanda ya yadda kayansa ya samu kayansa. Da haka nan kawai faɗa ga dangana. Illa idan talaba dina. Fa imma an yasira muminan, ko dai ya zama mumini, ko na kuma bayani da yawa, na kuma bayani. To masha Allah. Fa imma an yasira muminan wa imma an yasira munafiqan. Dole shi yanzu cikin yaƙin da zai shiga, wa imma ya zama mumini zalla ko kuma ya koma munafiki. La ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, muzabzabun baina haula'i wa haula'i.
Akramakallah.
Na'am.
Wannan bayani na bayan nan akan koda ya koma ga addini sai fara samun wannan sake-saken.
Na'am. Eh.
Akwai wani da na taɓa sani, bawan Allah, ya taɓa bayani akan cewa, to ina so in sani yayi daidai da irin wannan sake-saken kenan.
Yana cewa a makaranta ne mafi akasari waɗanda ake yin baya ake manna hotuna sun rasu, za ka samu masu kusanci da addini ne. Sai ya faɗi wata kalma. Shi fa da ya ga ya fara kusantar masallaci, anya ba mutuwa zai yi ba? To ban ya matsayinsa waƙa
Shi ma wannan shi kenan tambayan ku abin da yake cewa ce ya samu ko a makaranta ne a dai rayuwarsa, wani bawan Allah yana cewa shi fa sai ga mafi yawancin mutanen kirki ke mutuwa. Dan da mutu sai ga wannan ya tafi misali. To saboda ka wanda ya zauna yana sheƙe ayarsa sai ka ga ya shiga can ya fita, ya shiga can ya fita, kila tambayar ta kama da haka. To saboda haka nan da ya ji ransa yana kusanta zuwa masallaci ya dinga tunanin ko kwanansa ne ya kare ne. Wannan a saƙe-saƙen shaiɗan ne. Shaiɗan ke saka mutum mutuwa, ba a mutuwa sai kwana ya ƙare. Da za a duba a yi kallon adalci, za a samu bawan Allah ya yi dogon rai kaga ya haura 100. Za ka iya samu wani mutum wanda shi ba bawan Allah ne ba, mastur ne, kaga ya yi dogon rai. Za ka samu wasu bayan Allah mujirimai ne ma, amma sai ga sun yi dogon rai. Ko da mujirimanmu na yau da kansu suke faɗi duk mutumin banza baya tsawon rai. Haka suke cewa. Musamman misali 'yan ta'addan nan suna ce ai ƙauyanci ne kai tsawon rai. Duk wanda ya fice cikinsu yana nuna shi ba zai daɗe ba. Dama ya riga ya sallama. Zai mutu da wuri ne kawai. To wannan akasin abin da ake sake-sake, amma wancan sake-sake na san shi da dama mutane kan faɗi haka, amma kuskure sake-saken shaiɗan ne. Domin shaiɗan mutumin nan yana so ya shirya, shi kuma shaiɗan yana so ya mutu a kafiri. Da ya tuyi tunanin zai dawo sai kaga shaiɗan ya saka masa a fili, ai kuma kila ya kusa da mutuwa. Wannan ma irin mutanen gari ne. Sake-saken da ake mutanen gari ne haka. Waɗanda ba su karanta ƙaddara ba, ba su karanta mutuwa lokaci ne. Idan lokaci ya yi dole mutum ya mutu. Amma waɗannan ba su karanta ko sun karanta bai shiga cikin zuciyarsa ba, mutuwa ƙarewar kwana ne. Wanda kwanansa ya ƙare dole mutuwa zai. Bai da alaƙar rayuwa da sabon Allah ko da bin Allah. In dai rayuwa ce ɗiba aka yi aka ba, an ba kafiri an ba musulmi. Hatta ana maganan ayyukan alkhairi da mutum in yayi ana daɗa masa kwana. Galibin akan ce albarkan kwanukan ne akan ƙara. Sai ka ga mutum ya mutu shekaru kamar bai mutu ba. Kaga yanzu a cikinmu ana ce Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi sai ka ga kamar bai mutu ba. Kamar shekaran jiya shekaran jin nan ya mutu. Wanda suka mutu a bayan bayansa an manta su, amma shi yana nan gingiringin haka zaka ji shi. Yaushe ne na je gidan, ina ga bara ne ko bara wacce ne da na je gidan mala, sai na dinga ganin kaman zai fito. Kaman zai fito. Na shiga falo na sai na ga inda aka zazzauna ce to nan ne wurin zaman malam. Inda in ya fito ɗin nan ya zauna ya karantar da mutane muktasar, ya karantar da su kaza. Sai gani nake kaman dai yau ko baya nan ne. Amma ya mutu tuni. Amma maganan shi tana nan, ana masu faɗa da shi suna faɗa da shi, ina nan a tsaye da shi. Gawarsa da kanta take ba da amsa, Allah ya sare yadda abin ke ba da amsa. To haka, to kaga wannan albarka rayuwa ne aka ƙara. Mutum ya mutu shekaru, yanzu sai ka ji an ce tsakaninmu da mutuwansa ya tasan ma 30 ko? Ko nawa? 32. To ka gani 32, wanda ya mutu shekara 2 an manta shi. Kamar bai ɗin?
'Yan watanni ya rage kai 33.
Kai ma da uku kamar ina nan. Wanda ko shekara 2 mutu an kira shi ma sai ga kuna gwagwagwa da yara. Malam wane kaza ce wane ne ma shi ma malamin ne, ce malami ne babba a garin nan, ba ma wani garin ba can. Ai shi ne kaza, ai shi ne kaza, suna kallon ka ko su banza da kai. Amma wancan kaman yaro ƙarami zai ce Malam Bakar Gumi ya gaya mana kaza, ya gaya mana kaza, ce kai yaro baka gan shi ba. Ka san dai ka ji ko? Albarkar rayuwa ne. Don haka mutuwa ba ta da alaƙa da ainihin sabon Allah ko da bin Allah. Kwanaki ne ake ɗeba mutum, kada saƙe-saƙe ya hana wa mutum bin Allah. To shikenan dai cikin wa'annan mutane wa imma an yasira mu'minan wa imma an yasira munafiqan, mun wuce nan. ولهذا يعرض للناس من الوساوس في الصلاة. Ai yasa kake ganin Ani yuridu lin-nasi alwasawisa, sake-sake kan zo wa mutane a cikin sallah. Yanzu in kana zaune ba ka sake-sake. Kila hankalinka ya yi shiru ga huduban nan, ko kuma ana huduban nan ma hankalinka na wata uwa duniya, ko kuma menene haka, amma ana kabbara sallah sai ka tuna baka kulle motanka ba. Sai ka tuna takalminka kuwa ka ɓoye shi da kyau. To haka sai ka tuno muskila wacce ba za ka iya tuno ta ba yanzu, sai shaiɗan ya tuno maka da ita. Wato kullum sai a ce kenan kafin mu je da nisa, saƙe-saƙe ya fi kusa da mai tsoron Allah. Ya fi kusa da su, amma bai ba wanda baya bi ta kansa. Yuridu linnasi min alwaswasi fi salati fala ani ma la yuridu lahum idza lam yusallu. Abunda bai fada musu in ba sa cikin sallah. Sallah fa za ka keɓe ga raka'a biyu kayi, ga za ka tashi ta uku, a ta ukun saura guda ɗaya, ka ɗi guda ɗaya kana haka. Malam, lokacin da za ka shiga ta uku nan gaba ɗaya ko ina ya zama duhu duhu. Kana ta tunawa ko za ka tuna, kana ta tunawa ko za ka tuna. Ƙarshen ta liman ne ka tashi su ce subhanallah. Ka zauna su nunka subhanallah. Subhanallah. To ala ko kuma ka zauna su ce subhanallah. Ka miƙe kai shuru ko ka kama karatu su ce subhanallah. A'a. Sai dai kai shuru. To a nan za su dawo da kai kan kwana, to raka ɗaya ce ta ƙarshe, to kaza ce a ƙarshe, kaza ce a ƙarshe. Amma irin wannan abun sai kai aya nawa menene nawa wani sake-sake bai zo ma ba. Surar da ka sani kana karanta ta a guje, a bacci, a menene, wannan in ka zo sai ya tsinke wani ɗan tsakani ka rasa ma wai to daga nan sai ina. In ka tashi za ka karatu sai ya ɗauke kai kaka inda baka da shi ma ba. Inda baka da haddan wurin. Ka ce kai in aka ci gaba da tada ni a nan kifiya zan yi gaba ɗaya, bari sake dawowa baya zai fi min alheri. To haka sake-sake. To sake-saken shaiɗan bai bar malamai ba. Ya zai bar mutanen gari? Shi ko burin sai rage mana da sallar nan. Li'anna shaitana yaksuru ta'arruduhu, shaiɗan faɗowansa na yawaita faɗowa lil abdi idza arada al-inabata ila rabbih. A duk lokacin da ya nufi komawa zuwa ga ubangijinsa. Wata qarrubu ilaihi wal ittisalu bihi. Ku dubi misalin dan uwa da ya kawo ɗazuwa nan. Kawai fa saboda zai koma ya bauta Allah sai shaiɗan ce za ka mutu. Da nan zai ɗauke masa hankali, ya iya yiwuwa yana tsoron mutuwa mutumin. Tunda zai faɗo maka ne ta inda ya sani in kun kai dubu. To shaiɗan ya tashi ɓadda kowa da irin halinsa zai ɓadda shi, bai ɓadda shi da halin wancan. Me a gabanka, me ke damunka, menene ka tusa a gaba, to da wannan abun zai batar da kai. Falihaza yuridu lil musallina, wannan yasa shaiɗan na zuwa wurin masu sallah ma la yuridu li ghairihi. Yau ba juma'a ba, me ke hana mutane zuwa gabi? Shaiɗan. Yanzu idan muka je ma ba za a yi sallah ba sai ƙarfe 2, wani lokaci har 2:30 ake kaiwa. Maimakon haka mu ƙarasa wannan aiki sai mu je za mu samu sallah. Shin cewa aka ce maka in ka je sallar juma'a, sallar ce juma'a? Huɗuban nan ita ce juma'a. Don da dama mutane ya zama jiki a gare su. Mu masallacinmu ne ba a sallah, bari mu tafi a hankali. Jin wannan huɗuban shi ne juma'a. Ai in banda ba dan wannan ba, a zahar ma ai sallah ce. La'asar fa sallah ce. Magriba sallah ce. Isha sallah ce. Asubahi mai raka'a biyu daidai da wannan juma'a ita ma sallah ce. Mai ya raba su? Huɗuba. Kaga in baka halarci huɗuba ba kaman baka zo juma'a ba. Illa dai kana da juma'a, sauran hukuncin shari'a kuma tsakaninka da Allah za a yi maka ita. Za a zaunar da kai akan wannan, ko za a yi maka bincike akan sallolinka kusan duka ba huɗubar juma'a. Ba huɗuba a ciki sallolin kai. Hatta mutum za ga yana murna ya samu raka ɗaya a matsayin ya samu juma'a. Gaskiya ne ba a ce ya samu juma'a ba, Amma Juma'a suna ta haɗa. Da wanda ke da gida a misalin a ce a tudun wadanmu nan, da wanda ke da gida a GRA, iri ɗaya ne gidaje. Suna suka tara. Ko fuloti a can ya fi gida a nan. Ya fi gida a nan. To saboda kan Juma'a sunanta Juma'a, amma Juma'a da bambance-bambance da yawa. Mutumin da ya zo aka ɗauki sunansa aka rubuta, mala'iku sun zo sun ɗauki sunaye, da mutumin da ba a ɗauki sunansa ba za su zama daidai? Allahumma la. Sun bambanta. To saboda haka nan kaga wannan shaidan ne ta saƙa ma, ita saƙa ne. Yanzu ya tukuna ƙarfe nawa ake, in ka ce zo mu je masallacin Juma'a kaza, ce ƙarfe nawa ake sallah. Subhanallah, kai ba Juma'a za ka je ba? Sallan za ka je wa ko Juma'ar? 12 dai duk mutumin kirki na cikin Juma'a, ina cikin masallaci. Illa in ba dole ba, ko wani abu da zama ƙahiri, amma ya zama al'adar ka kullum kai ne mai sallah a bayan sahu. Wallahi ko bisa anta. Shedan ya gama da kai. Kwana 7 aka ce rana ɗaya ne za ku je wannan wurin. Shi ma sai an masa kwangi. A ina ake sallah shaf shaf? Masallacin malam wane minti 15 ne. Ba za ka ɓata lokacinka ba. Wai zuwa masallaci nan ne wurin ɓata lokaci. Baƙo in ya zo ya ji shuru shuru, sai ya duba masallaci ina agogo, sai da na ɗauki agogo daga gaba na mai da shi baya. Ya ɗauko na hannunsa ya duba, wani ya ɗauko na waya, kila kada ce kaffa ka buga waya a nan, ba a buga waya. Kai in ta ɓaci sai ya yi ƙaramin murya, ƙarfe nawa ne ake sallah? Shaiɗan ya nuna masa abun awa 3 ya yi kaɗan. Yanzu da za ka je layin mai fetur, akwai masu kwana a layi. Lokacin da aka yi canjin kuɗi a banki, da asuba za ka tafi tun 4, wasu na layi. Kila wajen ƙarfe 2 wani ya fito ko wata ta fito, kamar yadda wani ke ban labari, to jama'a sannan ku dai gaskiya dai magana kuɗi babu. Yanzu za a zo a baku 2,000 biyu, mai son karɓa ya karɓa. In miliyan 2 kake nema, 2,000 za a baka. In kana so ka karɓa, in kaga za ka tafi ka tafi. Mun auna mun ɗauki sunayenku, 2,000 biyu za ku samu. Kuma na kila na ina zaune, gobe na da buƙatar sake dawowa. Kai fa ma qadarullah haqqa qadari. Amma Allah ne ya sa doka ita sai da ya mata shaf shaf. Dokar ɗan adam ba za a yi mata, kuma kuɗi na ciki, in ka ba su ma za ka mutu ba. Ko ka ce to ba na son kuɗin na fasa, ba ka mutuwa, za ka samu abin da za ka ci. To sake-saken shaidan, za a daɗe, za a yi kaza, subhanallah. Yanzu ka je ka daɗe a ɗakin Allah ka yi laifi? Bayan shi na kallon ka, ya san zuwanka, ya san fitanka. Kana neman yarda Allah a wurinsa, shine ka yi laifi, shine ka ɓata lokaci. Fala haula wala quwwata illa billah. Shaidan ya yi aiki. Jiya nan wani ke ba mu labari, muna karatu da safe, ina cewa ya je ya yi tafiya kwanan nan, ya je inda ya je, bai faɗa mana garin ba, kuma ba mu nema ba. Cewar ya je ya shiga masallaci zai kai kaman wannan, kullum da asubahi sau ɗaya bai cika. Kuma ya kai girman wannan. Mutane aka masallaci suna cika shi a wani lokaci, amma da asubahi baya cika sahun farko. Wani ma ya ɓarare je kwana ta ya ce to ni ma a nan garin akwai kaza akwai. Na ce kai to ya isa ka. Al'umma duk an ƙaurace wa masallaci. Amma fa ana son masara ta sako. Ko? Ana son kaya yayi arha. Ana son a samu kaza, ta ina za a samu an bar Allah. An saki Allah. Ƙarya ba a daina ba. Cin amana ba a bari ba. Khiyana ana tsakiya. Kamewa ba a magana, an saki dukkan komai. Saki-saken shaitan. Mu muna son haƙƙinmu, amma ba ma tunanin mu ba wa Allah haƙƙinsa. Babu girmama sha'airullahi. Wal ittisalu bihi dai. Lokacin da mutum yake neman saduwa da Allah, alaƙa da Allah, to lokacin shaitan zai zo ya Nuna maka wahalan abu, ya nuna maka daɗewa, akwai wani mai arha. Falihaza yu'ridu lil musallina, shi yasa shaydan yakan gittowa masu sallah ma la ya'ridu li ghairihi. Wa yu'ridu lil khassa, shaydan kan tare zababbu ahlul ilmi wad-dini akthara mimma yu'ridu lil amma. Ya bi damuwa da masu addini daga waɗanda ba su damu da addini ba, domin wanda baya addini yana ga ya ajiye shi, wannan ya samu. Don haka na sai bi masu addini don kafa wannan, idan kafa wannan, idon suna kan wancan wanda baya addini, ran da ita shi zai je addini sai biyo shi, a kai ban da kai kuma kaza, ai ga kaza kaza, ba ma sai ka tashi ba, ba ma sai ka yi kaza ba, ai abun mai sauƙi ne, ai ma ka gama samu, shekaran jiya ka yi, bara ma ka yi, in Allah kai mu wani ma ba sai kai ba. To haka ya fi zuwa tun da masu addini kullum ina son zai gyara, kullum so ike idada, shaidan cewa ne kai. ولهذا يوجد عند طلاب العلم، هي إذا ذاك سامورين ɗaliban ilimi wal ibadati min alwaswasi, saƙe-saƙen su wasu shubuhati ma laisa inda gairihim, abin da ba a samu wurin wasu.
Akramakallah. Wace hanya ne mutum zai bi wannan waswasin ya bar shi gaba ɗaya?
Shi ne hanyoyin na zuwa. Akwai hanya da yawa suna nan, kuma za mu haƙura mu bi su sannu sannu, ba sauri muke ba. In muka samu muka yi koshin fiɗan nan ya muka ƙara yau rana ita za mu dawo kansu. In ka ga dama ka ɗora da kanka. Shi ne in muka kafta muka ga zai yawa yi mu tsaya nan. Hanyoyi na nan. Wannan ana iya dunkule, ba dole ne ka dawo rana ita yau ba. Kila ta Allah ta kasance ka mutu. Hanyar shaidan ka kama addinin Allah gam. Ka gama da shaidan. Kakka yadda ka yi dama ko ka yi hagu, kai tsaye kana na kan addini, ka riƙe addinin musulunci gam daidai ƙarfinka, shine formula duk inda za ka shiga. Ittaqillah haythu ma kunta. Shikenan, to da kai da shaidan kan ya fi, ba wai zai baka ba, ba zai baka ba don dai shaidan. Li'annahu, domin dai shi ai garadu talabil ilmi wal ibadati lam yasluk. Ban dan koma baya kaɗan, ban ɗauko shi daidai ba saboda na yi magana a tsakiya. Ya ce wanda aka ce wasu buhati ma laisa inda gairihi, ɗaliban ilimi ya fi kamawa da masu ibada sama da wasu, li'annahu, domin gairu tullabil ilmi, wa'inda ba ɗaliban ilimin addini ba da ibada, lam yasluk shar Allah, dama bai bi Allah ba, da haka na ruwan shaidan da shi. Yana can inda shaidan din ya ajiye shi, don haka bai da buƙatar janyo shi isa masa sake-sake. Lam yasluk shar Allah wa minhajahu. Ba ka ga wancan ba da ya tashi zai je ibada, zai je ibada, sai aka ce za ka mutu da wuri. Shi a nan saka shaidan ne. Bal huwa muqbilun ala hawahu, yana kan abun da ransa take so, fi gafalatin an dhikri rabbih. Yanzu ba gani ban kana son kai ka karanta ayatul kursi, baka taba fara ta ba ta ki karantuwa, sai ka ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ilaha. Subhanallah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, kaza kaza, mana sai ka ji, sai ka zauna kai ba kai bacci ba, kai ba karanta ta ba. To balle a ce wani zikiri za ka yi masu yawa, ka ce kana son a kullum saboda falalar duk mutumin da ya kai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, muddin ka karanta 100, to kana da security wannan daren. Inda safe ka karanta, kana da security wannan wunin. To sai ka tashi za ka yi 100 nan, malam, ba su zama 100, sai dai ka miƙe tsaye, sai dai ka miƙe tsaye. Amma a zaunin nan malam, daga kwancin nan kana farawa sai ka ji yayi shedan wasu wasu, sai ka yi da gaske. To saboda haka nan, amma wanda ya tafi wurin hawan shi ba ruwan shedan da shi. Bal huwa muqbilun ala hawahu fi ghaflatin an dhikri rabbih. Wa hadha Matsalubu shaitan. Tun da dama ba ruwan shi da Allah, dama shaitan shi ke nema. Bi khilafil mutawajjihina ila rabbihim bil ilmi, sabanin wanda suka durfafi ubangijinsu da karatu da bautan Allah. Fa innahu aduwwuhum, maƙiyansu ne su suka tare masa. Ainihin ya tsalubu saddahum anillah. Hadhihi ma'ashar ulama wal ubbad laftatun, hadhihi laftatun kenan, ga wani sirri, wani waiwaye, wani faɗakarwa la'iza hariyatun bitta'amuli, ta dace ɗaliban ilimi, malaman addini ku kula da shi, wal mujahadati. Lakin mimma yusri, abun da ke gudanawa an ha'ula'i, annan tisarahum fi ma'arakatin, nasarar mutum a wajen ma'araka, faɗa da shaidan, wasu wasata shaidani ya zama ƙadaru. Duk wanda ya ja da shaidan, ya saƙa ka saƙa ka haura ta kan shi, to martaba ka za ta ƙaru. Ga mai wannan, ga wannan suka taso ma, ka bi ta kan na shaidan ɗin, za ga darajar ka ta ƙaru. Wa yarfa'u darajatahum wa khasaratuhum, asaransu la shakka a'azamu, zai fi girma in tamakkana shaytanu minhum. Tunda faɗa kuka yi, ka ja ka ka da shi za ka ɗaukaka, ka ja ya ka da kai za ka yi ƙasa warwas, za a rage ma daraja. Ya ƙulu Shekul Islam, Shekul Islam ke cewa ainihin fi tatimmati hadithi, yana ƙarƙare maganarsa akan tambayan sahabbai game da harkar shaidan, hadithihi as-sabiqi, ya ce wa kullama kana al-insanu a'zamu ragaba, duk lokacin da ka fi ƙarfin sha'awa fil ilmi wal ibadati, ilimin addini da ibada, wa aqdara ala zalika min ghairihi bihaythu takunu quwwatuhu, inda ƙarfinsa zai fi ƙarfi ala zalika aqwa, zai zama ya fi ƙarfi, wa ragabatuhu, ainihin da kwaɗayinsa, wa iradatuhu fi zalika atam. Duk yayin da ka mai da hankali, to zaka samu abin da kake nema. Kana ma yahsulu lahu in sallamahu, abin da zai samu a wannan ma'araka in Allah ya kuɓutar da shi mina shaitani a'zam. Wa kana yaftatinu bihi in tamakkana min ash-shaytani a'zam. Sannan kuma mutum zai fitinu in har shaitan ya ci nasara a kansa. ولهذا قال الشعبي: كل أمة ulama'uha shirar. Duk al'ummun da suka gabata malaman su watsatsu ne. In ka duba na kusa-kusa da na nesa, Yahudu ne ko Nasara, ɓarnarsu daga cikinsu ne take bullowa. Illal musulmi, sai musulmai, fa inna ulama'ahum khiyaruhum, malamansu ne zaɓaɓɓunsu. Allah ta'ala ka taimake mu akan wannan shaitan. Alhamdulillahi hamdan tayyiban tahiran mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah fi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ibadallah, وإذا تبين شمول الشيطان بالإغواء والوسوسة الأخيار ومن دونهم ومن دونهم والعلماء ومن سواه على درجات وطرائق، تأكد أهمية الخلاص منه والتحصين ضده بالوسائل المشروعة. وأول التحصينات ضد الشيطان وأهمها أولا إخلاص العبادة لله. هذا تحسين قوي. فالشيطان نفسه يعترف ألا سبيل له على المخلصين. قال ربي بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. والمخلص هو الذي يعمل ولا يحب أن يحمده الناس. وقيل هو من يكتم حسناته كما يكتم سيئاته. هذا أمر عظيم. والإخلاص دوام المراقبة ونسيان الحظوظ كلها، وهو شرط في قبول العمل. كما قال صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل لا يقبل من العمل إلا ما كان خالصا وابتغي به وجهه. وكلما كان الإخلاص أقوى كان كيد الشيطان ضعيفا، والعكس بالعكس. ثانيا، ولا بد مع الإخلاص من علم يعبد المرء به ربه على بصيرة، وبه يعلم منافذ الشيطان ووساوسه فليبطلها، وبه يعلم سنة المصطفى صلى الله عليه وسلم فيتبعها. ولذا فعالم عامل ناصح لنفسه ولأمته أشد على الشيطان من 100 جاهل أو يزيدون. ولزوم المسلمين بالحق من وسائل صد الشيطان. قال عليه الصلاة والسلام: من أراد بحبوحة الجنة فليلزم الجماعة، فإن الشيطان مع الواحد وهو من الاثنين أبعد. ولا شك أن الجماعة المقصودة ما وافق الحق، فهؤلاء ينبغي لزوم طريقتهم في المعتقد والسلوك، فيد الله مع الجماعة. والعبادات المشروعة كلها وسائل لسد الشيطان. وإذا كانت الصلاة من أهمها فتأملوا حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم في إقامتها ومدخل الشيطان حين التهاون بها. قال عليه الصلاة والسلام: ما من ثلاثة في قرية ولا بدو لا تقام فيهم الصلاة إلا قد استحوذ عليهم الشيطان، فعليك بالجماعة فإنما يأكل الذئب من الغنم القاصية. وإذا كانت الصلاة المفروضة مع الجماعة عارضة للشيطان، فصلاة النفل في البيت سبيل للنفرة الشيطان. وفي الحديث المتفق عليه: اجعلوا من صلاتكم في بيوتكم لا تتخذوها قبورا. قال النووي: حيث على النافلة حث على النافلة في البيت لكونه أخفى وأبعد من الرياء وأصون من المهبطات، وليتبرك البيت به بذلك، وتنزل فيه الرحمة والملائكة وينفر منه الشيطان. وليس يخفى أن الوضوء والأذان والصلاة كلها وسائل منفرة للشيطان. A taƙaice da sauri da sauri a gurguje, bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da roƙon Allah ya daɗa martaba da ɗaukaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da mabiyansa na farko farkon nan da na ƙarshe, bayan Allah. Idza tabayyana shumulu shaitan bil igwa'i, tunda dai bayani ya bayyana shaitan fa yana haɗawa gaba ɗaya wajen halakarwa, yana haɗa ɗalibai da malamai da masu bautan Allah wurin halakarwa da kuma sauran mutanen gari, tunda burinsa kaɗe tafi wata shi kaɗai. To idan lamarin ya kasance haka, wal waswasatul akhyar, ko sake-sake ya haɗa zaɓaɓɓu da wanda ba su ba, wal ulama ta haɗa malamai wa man siwahum, sake-sake ala darajati wa tara'ika, bisa martabobi, yadda zai ɓadda wa'annan ba haka zai ɓadda wa'ancan ba. Ta'akkada, tunda mun tabbatar da wasu wasu nan ba wanda ya kuɓuta a cikin mu masallacin nan.
Da kuma duniya gaba ɗaya daga sake-saken shaidan ba wanda zai kuɓuta. Sai dai kowa da yadda zai zo masa. To ai kuwa ya zama dole gare mu gaba ɗaya ahamiyatul khalasi minhu. Mahimmancin yadda za mu samu sutalewa daga shaidan ɗin nan. Ya gama harbe-harbensa, ya zama ko ya same mu harbi, bai yi illan da za mu kwanta ba. Ya duk harin da zai kawo, duk matsatsi da zai kawo, duk wani bom da zai sa, duk wata nakiya zai dasa, to ya zanto dole ya mun shirya mu ma mun haɗa nakiyar da za mu bi mu tsallake daga shaidan ɗin nan. To ko ya zama dole haka. Wata hasinu mu samu katanga diddahu, kishiyan shaidan ɗin, yadda ba zai ci na bil wasa'il masharu'a, ta hanyoyi na halal, tunda ba a koran shaidan da tsafi. Wanda kamar ɗazu wanda ke tambaya wato ya mutum zai yi da wannan shaidan ɗin ko? Ya zai yi tsira daga wannan sake-sake? Amsan ta zo yanzu. Farkon abun da za ka yi ka tsira daga shaidan shine na ɗaya, ikhlasul ibadati lillah. Ka bautata wa Allah domin Allah, ka yi bautan Allah, ka bautata wa, ka yi bauta domin Allah. Tana da sauƙi, tana da wahalar faɗi. Inda kuma maka ɗan gajeren tarihi, Abubakar radiyallahu anhu bai musulunta ba don yi shugaban ƙasa. Ya musulunta ne don shiga aljanna kawai. Ansarawa da suka ba da dukiyarsu da rayuwansu, har ta kai yayin da annabi je Madina, suka ce gaba ɗaya ga dukiyanmu nan, gonakanmu, raƙumanmu, shanunmu, kuɗin da muka ajiye, ga su nan duka mun danƙa maka su. In muna da haƙƙi kaɗan babba mu namu, in ba mu da haƙƙi shi kenan je ka za mu nema wasu. Ishe a'a, ku riƙe kayanku, ba wannan ne ya kawo ni ba. To sun yaka ne saboda me? Saboda in annabi ci nasara a bashi kansula ko a bashi minista ko a ba su me za a ba su. Ba wanda ya musulunta don minista ko don kaza ko don kaza, kowa ya musulunta ne don ya samu aljanna kawai. Ya musulunta ne don Allah ya yarda da shi. Haka sallan nan da za ka yi, kana sallan nan ne ba don kowa ba, don Allah ya yarda da kai. Ba ɗaurin aure ya kawo ka ba. Wanda ɗaurin aure ya kawo shi akwai alaman tambaya a kansa. Akwai alaman tambaya. Kila ma ya yi sallah a wani wuri, shi ɗaurin aure ya kawo shi. Kaga ba daidai ne da wanda juma'a ta kawo shi ba. Ya zo ne ya sallaci juma'a, ya yadda farilla, ya sauke farilla da take kansa. Shi ya kawo shi zalla. Kaga wannan shine mai ikhlasi. Bai zo juma'a don ya ga wane ba, kwanansa kaza bai ga wane ba, ba inda zaka gan shi sai dai masallacin Kinkinau. Bari yanzu mu sadu da shi, ba dan Allah ka zo ba. Mushriki mushriki kake. Ka haɗa ibadarka da wani abu, ya zama madara sallah ce ta kawo ka. Akwai shirkar da za a ce ta fitar da mutum daga musulunci, akwai shirkar da za a ce ta zama ba ta fitar da mutum daga musulunci ba. In kashe kashe ne shirkokin, amma dai duk abin da aka ce maka shirka ai masifa ce. A'a, kai abin da ya kawo ka kawai ka sauke farilla. Bai sa hadisin hijira ba, wanda ya hijira don Allah don manzo Allah, khalas, hijirar sa nan. Wanda ya hijira domin ana samu in mutum ya hijira sai ka ga Allah taimake mutum lokaci guda ya yi kuɗi, to kuɗi duniya ta kawo shi. Wancan an yi hijira, ya yi hijira ne saboda akwai wata wacce yake so ya ga ta yi hijira. In ba hijira yi ba zai same ta ba. Wannan mushriki ne. To haka ikhlasi shi ke tsinka shaitan. Kana ji Muhammad Sani, duk abin da za ka yi, ka yi shi don Allah yadda da kai. Aiki ka je kai baka bukatan yabo, la turidu min ahadin jaza wala shukura, bal turidu wajha Allah. Kai sa kai ya Allah kawai kake nema, kana son ka ga fiskar Allah, don duk wanda ya ga fiskar Allah ai ya sha. Irin rana ta juma'a ɗin nan akai ka gaba gaba inda zaka gan shi. To wannan shine maganin shedan. Shedan bai shiri da wa'annan, sun fi ƙarfinsa, sun riga sun yaga masa. Ga abun da sauƙi amma ina da wuyar yi, ikhlasi. Ko ƙaƙa shirka, riya, neman suna ya shiga aiki ya rusa aiki. Yadda ka san ka sa tankinka, ka sa mai a tankinka 2/3 tankin.
Sai ka kawo galan ɗaya na ruwa ka sa a ciki. Ai ina ga motar da kyar za ta tafi. Za kuma ta tafi. Ina kanikawa. To ina jin dai ƙarshen ta motar nan kafin ta yi ta bindiga kenan. To haka shirka take. In dai ka sa wani kai don ka samu suna, don ka samu kaza, don wane ko don wane. Ina mai layya, dole ne mutum ya layya saboda yara. Idan ba ka yi layya ba sai su yi ta tafiya kwarama anguwa, inda ka da layya mushriki kake. Layyar ka ta yara ce. Abin da duk za ka yi, ka yi shi domin Allah. Ba ka da bukatan wani ce maka uffan. Da mai yabonka da mai zaginka, kai baka san bambancin su ba. Ba ma sai ka ji su ba tukuna. Saboda haka nan wannan shine fashaitanu nafsuhu ya atarifu. Shaitan da kansa ya ba da bayani Allah sabila lahu alal mukhlisina. Shi fa ba yadda zai da masu ikhlasi. Kila ka je aikin masallaci, kawo ne kana aikin masallaci, ba mai biyan ka, duk gaba ɗaya ba mai aiki. Sai illa dai shugaban aiki wanda zai dinga control, ku zuba a nan, ku zuba a can. In an gama kwashewa ku kai shi can a tara, shi ake da shi, amma ba mai gode ma. Sai dai Allah da kai saboda shi. Shi kuma ya sama'uka wa yaraka. Yana jinka, yana kallon ka, kuma shi zai baka ma fara tunani, ni fa sau kaza ina zuwa gona ko sau miliyan kai. Ba san ba ka sa ba, amma Allah da ka sawa yana kallon ka. Wannan shine ikhlasi. Ikhlasi ambatonsa zai yi tsawo. Tala haka nan shaidan ya ce rabbi bima agawaitani. Kun san kissa abinda ya auku tsakanin Adamu da Iblis. Inda ainihin mala'iku aka ce su yi sujada, shaidan na ciki, su gaida Adam, su yaba wa Adam. Iblis sai ce shi ba zai yi ba. Domin girman kai ya kwashe shi, shi ba zai yi wa ƙaninsa sujada ba. Don an riga shi halitta, sannan abun da aka halitta shi da shi ya fi ƙarfi da fawa sama da abun da aka halitta Adamu da shi. Adamu taɓo ne, shi ko wuta ce. Da haka ba zai sujada ga Adamu ba. Allah ya tsine masa. Tsinuwar Allah koro shi daga cikin linkin mala'iku. Ya tsaya ce Allah na roƙon abu ɗaya, ka aka ni yanzu. Aka ce an baka zuwa lokacin da aka yanke, ba ƙayyade masa ba. Shi ne tashi rantsi a gaban Allah, kai shaɗan jari. Gaba da gaba fa, fiska da fiska, ya ce wa Allah na rantse da batar da ni ɗin nan da kai, waɗannan sai na halaka zuriyarsa gaba ɗaya. Ai jama'a dole mu shirya. Su a zuriyar nasa ba mu ne ba, maza da mata. Saboda kana sai na halaka su gaba ɗaya illa wasu 'yan tsiraru masu aiki saboda kai. Zamo cikin wayannan 'yan tsiraru. Duk abin da za ka yi, ka yi shi domin Allah. Ambaton ikhlasi yana da tsawo, kila sai an zauna musamman.
Akramakallah.
Da baki ne yake da daɗin faɗi.
Akramakallah.
Amma ka je wajen ikhlasi na
Mutum ya yi alheri ya dinga jin daɗi.
a wannan daɗi daban. Wanda ya ji daɗi in ya bauta wa Allah, ya yi baƙin ciki in ya saɓa wa Allah, akwai hadisi mai cewa alaman imani ne. Sai dai jin daɗi daban, yaɗa aiki daban. Sai dai in mutum yaɗawa zai dinga yi, ina ce ina jin daɗi ya yaɗa, ya yi karatu iri kaza, ya yi sadaka iri kaza, ya yi menene iri kaza, ina gaya mutane, to ai wannan neman suna ne, sun ana tare. Amma don ka yi aiki haka ka ji daɗin aikin nan a zuciyarka, wannan bai sa ya ɓata ma aiki. Alama ce ma ta imani. To saboda kanan da ya faɗi haka sai ya ce rabbi, kamar ya rabbi, bima a gawaita na rantse da ɓaddare da kai, la'uzayyinanna lahum fil ardi, sai na ƙawata musu bautana a bayan ƙasa. Yau ka duba har a sarari fa akwai ƙungiyar shaiɗan. Su ne masu bautan shaiɗan, shaitanism. Suna da rijista daga Majalisar Ɗinkin Duniya. Inda duk suka kafa wurin bautansu ba wanda ya sa ce ba za a yi ba. Iri-iri, gaba da gaba. Har wawaye ya ruɗi wawaye, wani yaro na cewa mu dai ko a lahira an je ba za mu kunyata shaiɗan ba, muna bayan shi. Ko an je gaban Allah. Yaro ne fa ba wani wuri ba, a nan anguwan ne yake faɗin haka.
Masifan girma, magana ta girma da yawa. Ko a lahira ba za ku kunyata a shaidan ba? Kun yadda ku kunyata Annabi Muhammadu kenan? Kuma sannan mu ƙyale wannan magana muna kallo. In wawa ne ai sai a tsaya a tabbatar da wawa ne. Kaga wawa da irin yadda za a hukunta shi. To amma ina babansa ma na ji, yan gari na ji, wannan na ji, ce su ko an je lahira ba su kunyata shaidan. To nan gaba kaga abun nan karuwa fa ke daɗa yi. Karuwa yake daɗa yi. Yau har an waye gari an samu jama'a ga ƙungiya ga Allah da mabiya Allah da shaidan a za a buga daga duniya. To saboda kai ce sai na ƙawata musu wannan duniyan la'uguyannahum ajma'i. Sai da ya rantse ya sake. Wannan irin shegen ƙwaro ya rantse ya sake, kasa akwai aiki a gaba. Kuma ma ka kalli ɗan ƙaramin tarihin aiki, a ina ya fara aiki? A kan Adamu ya fara aiki. Aikin da ya fara yi sai da ya hidda Adamu da gidan aljanna. Illa dai ya samu ƙarin girma kuma haka, tunda in yi ɗan adam darajarsa in ya saba zai tuba. Ina tuba za a baka martaba sama da sada. To saboda haka haka abin da ya gudana kenan. Sai ice da kanshi illa ibadaka minhumul mukhlasi, sai bayinka masu yi saboda Allah. Duk mai yi shi kawai dan Allah ya yarda da shi, wannan ina cikin ni'ima, shaidan bai iya ɓad da shi. Ba yayi ne don a yi yabo ba, balle ya daɗa yi. Ba yayi ne ina gudun zagi ba, ballantana an zage shi ce zai bari. In ka shekara kana zagin sa, shi kenan kullum masallaci, kullum masallaci, sannu ina da masallaci, ce oho kanka ke ji, ban ma ji ka ba. Wal mukhlisu, ga kaɗan daga misalin mai ikhlasi, huwa alladhi ya'malu wa la yuhibbu an yahmadahu an-nas. Shine mai aiki baya son mutane su yabe shi. Yana aikinsa amma baya da bukatan yabon mutane. Ko da sun yi wannan kansu shi dai bai buƙata, yana baƙin ciki ka yaɗa masa aiki. Misalin a ce akan samu almajiri su ruɗa ka ba sa tare da kai. Ka fito daga karatu ya zai ka Allah ya gafarta mana, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, muna jin daɗin irin wannan karatu. Kai malam Allah, Allah dai daban Allah ya ka. Wannan matsiyaci maƙiyin ka ne. Kar ka ɗauke shi mutumin kirki. Ka yi karatu ka tashi zai ce kai wannan karatu naka ayya buga koyi da za ka bibiya ko jin ka bai yi ba. Kawai ne ka yi karatun ka gama ya ɗora ka. Ballantana masu karatu yana tura karatu yanar gizo. Kai muna fashan karatu, muna fashan kaza. Malam ƙarya yake, in ka bibiya bai ko sauraron ka. Kawai dai ran da aka sadu da kai ne za a ɗora ka ka ɓata aikinka. Wallazi ya'malu wala yuhibbu an yahmadahu an-nas. Wakila ko kuma a'a an ce huwa man yaktumu hasanatihi kama yaktumu sayyi'atihi. Wannan fa Salisu wane ne ba wane ne ba? A cikin su waye wani? Wancan ni har na manto shi. Ko ya subhanallah shi ɗaya mantar da ni shi. Yana aiki bai san mutane su yabe shi. Shi kuma wannan yana ɓoye aikinsa na alheri kamar yadda ke ɓoye zunubansa. Ayyuhuma afdalu? Ko sai an je gida? Eh? Ban ji ba. Na biyu, mai ɓoye kyawawan ayyukansa irin yadda yake ɓoye zunubansa.
Amma ɗaya ba zai samu ba sai da ɗaya.
Wanne da wanne?
Idan mutum yana son a yabe shi, to ba zai iya ɓoye kyawawan ayyukan shi.
Eh, to dole ba zai iya ɓoye ayyukansa ba. Sai sun haɗu, gaskiya ne.
Sai sun haɗu.
Wancan kuma ya ɓoye munanan laifuka, kyawawan ayyukansa irin yadda yake ɓoye munana. Kai, ba zai abu na sai an haɗa su duka. Ya zama me mummuna ake ɗan ƙarami haka kakka faɗi babban da ba za mu iya ɗauka ba.
Kare.
Ɗan ƙarya. Yana ɓoye gaskiyarsa irin yadda yake ɓoye ƙaryarsa. Kai mutum bai so a ce masa maƙaryaci. Wannan shine mai ikhlasi. Ko kuma yana aikata aiki bai da buƙata a yabe shi. To Allah Abu dai gashi nan babu a fili yake, ba wanda zai ce wannan bai gane ba, sai dai ba zai iya yi ba. Wal ikhlasu, ikhlasi dawamul muraqaba, dawwamar da kallon Allah ne. Mai ikhlasi shine wanda ya kai martabar kullun yana tare ka annahu yara Allah azza wa jalla, wa in lam yarahu fa innahu yarahu. Anta abudallaha ka annaka tarahu, ba sai ibada kaɗai ba, duk abin da zaka aikata, duk inda ka tafi, kaman kana kallon Allah. To ai ina jin ka, kaga dole in zaka furta magana zaka ga Allah, zaka tuna Allah. Idan zaka yi saurare ko wani abu zaka tura wa kunnen ka, sai ka tuna Allah na kallon ka, yaraka. Idan misalin mutum zai ɗauki kayan wani, sai tuna Allah na ganinsa, kaga mai ikhlasi. Idan yana son ya yi wani abu na mugunta, sai tuna Allah na kallonsa, Allah yana sane da inda yake, ba lungun da za ka shiga. To haka ake so mutum ya dawamar da muraqaba. In za ka saya, ka annaka tarahu. In za ka sayar, ka annaka tarahu. In za ka yi aiki, ka annaka tarahu. Idan duk abun da za ka yi, ka zauna a rayuwarka ka annaka tarahu. Za ka shiga bayi, ka annaka tarahu. Ka fito daga bayi, ka annaka tarahu. Da ka shiga bayan nan ka yi zikiri, eh to Allah na ganin ka, shi ke muraqabarka. Saboda haka nan wani siyanul huzuz kulliha, mantawa da duk wani abun duniya. Wa huwa shartun fi qabulil amali. Wai sharadi ne na karɓa ake duk aikin da mutum yi bai ikhlasi a ciki ba, Allah bai karɓa ba. Yana jin mai ya zo da kai juma'an nan saboda mai ka zo sallah da ka zo kai, kada ka je sallah da neman wanda kake bi bashi. Kaga ba sallah ce zalla ta kai ka ba, sallah ka gairu makabula, sallah ka ta samu na ƙasa, tunda akwai wani abu da ka je nema a wurin. Ya zama duk inda ibada ya taso kana yi ne saboda Allah kawai, ba za ka haɗa Allah da wani ba. Ko a farko huɗu ba an ce la sharika lahu ba? Kama qala sallallahu alaihi wasallam, inna Allah azza wa jalla la yaqbalu min al-amali. Allah baya karɓan duk wani aikin da illa ma kana khalisa, sai abun da aka yi shi zalla domin Allah, wabtagiya bihi wajhahu, aka nemi yadda Allah da shi. Wa kullama kana al-ikhlasu aqwa, a duk lokacin da ikhlasi ya fi ƙarfi, kana kaidu shaytani da'ifa, wani duk makirci na shaitan ya zama rarrauna, wal aksu bil aksi. To wannan kaga guda ɗaya kenan, al-ikhlasu shine masutala guda ɗaya mai ƙarfi, yana cewa ta fi dukkan sauran ƙarfi. Mutum yi domin Allah, kuma gashi nan yi don Allah nan mutum da ya faɗa da baki, kun gani, saboda Allah huɗu ban da nake don Allah nake yi. Ya za ku gane? Ba za ku gane ba. Allah ne kaɗai zai iya hukunta ni. Iyaka kuna min kyakkyawan zato, ni ma ina yi muku kyakkyawan zato. Ba zan ce haƙuri da kuka yi kuna sauraro na ba kuma su ikhlasi ne ba da ma ba zan iya ba. Amma ubangijin muna kallon ku, zai hukunta kowa da irin abin da ke cikin zuciyarsa. La yanzuru ila suwarikum bal yanzuru ila qulubikum. Kai jama'a, muna da aiki. Allah ka taimake mu, ka ganar da mu ikhlasin nan da kyau, mu iya aikata ikhlasin nan ta inda Allah zai karɓe mu, don Allah bai karɓan aikin duk da aka yi ba domin shi ba. Wala budda ma al-ikhlasi, to dole fa ikhlasin shi ma ba zai miƙe ba sai an haɗa shi min ilmin ya abudul mar'u bihi, na ilimi. Duk abun da za ka yi, ka nemi yadda Allah ya ce. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Haka mutum ya karanto tun daga gaban maman shi. Karatu ne ba a kare shi, ba a wuce shi, tun da gaskiya ne. An yi abu da me yake da suna min ilmin ya abudul mar'u bihi rabbahu ala basira. Ba a bautan Allah da ka. Ba za ka je magana a rediyo ba, ka je ka kama bautan Allah da ita. Ka je gaban malami ka tabbatar da haka take ko ba haka take ba. Dole. Amma wancan ka ji na haya ga iska. Wa bihi ya'lamu, da wannan mutum zai san manafidar shaytani, mabullar shaytani.
Wa wasawisahu, shi ilimin kenan. Fa yatlubuha, ya nemi mafita daga gare shi. Wa bihi ya'lamu, da ilimi ne mutum zai san sunnatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, fa yattabi'uha. ولهذا saboda wannan fa'alimun amilun nasihun li nafsihi wa li ummati wa lil umma ashaddu ala shaytani min mi'ati jahilin aw yazidu. Da wannan malamin addini siffa ɗaya kenan, mai aiki da addini, don ka yi ilimi baka aiki da shi baka Allah shai. Nasihun li nafsihi, mai gyara kansa, walil umma, mai zama ya gyara al'umma, ashaddu ala shaitan, ya fi ɓatawa shaitan daga jahili 100 kuma ya wuce 100. Don wannan shi ke ɓatawa shaitan, shi ke tsinka shaitan. Wannan kenan dole sai an haɗa ikhlasi da ilimi. Sannan ilimi kuma ba ilimi tsura ba, da aiki da ilimin. Walzumul muslimina bil haqqi, sannan musulmai su riƙe gaskiya. Ɗazu ita ce na baka amsar cewar ainihin mutum ya riƙe gaskiya, ya aiki da gaskiya. Lizimtan musulmai gaskiya min wasa'il saddi shaitan. Duk lokacin da al'umma suka taru suka riƙe gaskiya, to sun ɗauki hanyar tare shaitan ya shigo cikinsu. Qala alaihi salatu wassalam: man arada buhubuhatal janna, duk wanda ke neman tsakiyar aljanna, aljannar da tafi aljanna, falyalzamil jama'a, ya haɗu da jama'a. Kun ga rabe-rabe musiba, dukkan musiba rabe-rabe. Tun ana rabe-rabe manya-manya, yanzu an koma gutsun-gutsun, makaranta ɗaya sai ka ga ta rabu ya kai 10. Wannan ya ja nashi, wancan ya ja nashi, wancan ya ja nashi. Yadda ka yi wa wasu tawaye, kai ma sai an maka. To saboda haka nan wannan mai neman gidan aljanna to ya lizimci al'umma, al'umman farko, al'umman farko. Falyalzamil jama'a, fa inna shaytana ma'al wahid. Shaytan na halaka mutum ɗaya ne wanda ya ware. Wa huwa min al-ithnaini abadu, ya fi gudu daga mutum biyu. In dai kana kai kaɗai, to ka shiga hannun shaitan. Wala shakka, ko shakka babu, annal jama'ata al-maqsuda, jama'an da ake nufi fa ma wafaqa al-haqqa, wacce ta daidai da gaskiya. Fa haula'i yanbaghi luzumu tariqatihim, wannan ya wajaba a riƙe tafarkin su fil mu'taqadi, a quduri, wasuluki da ibada. Fa yadullahi ma'al jama'a, taimakon Allah na tare da inda aka haɗu. Na huɗu a gurguje da saura, wal ibadatu, ibadodi ma na tare shaitan. Ikhlasi na fitar da mutum daga shaitan. Ilimi ko da aiki da ilimin shi ma na kuɓutar da mutum daga shaitan. Saiwa a lizimtan jama'a, haɗa kai ko haɗa kai akan gaskiya na nesa da mutane daga shaitan. To ibadodi na nesa da mutum daga shaitan na shari'a. Kaga salloli, azunzuma, sadar da zumunci, taimakon addini, har taimakon wanda ba ɓangaren ba shaksiya. Taimako za a ce shi a dunkule, illa an san taimakon kashi-kashi ne, wani ya fi wani. To waɗannan na tare a mutum shaidan. Kulliha wasa'ilu lisaddi shaitani, wato sukan zama mutum katanga daga shaidan. Wa idza kanat as-salatu min ahammiha, in sallah na daga cikin mafi mahimmancin mayar da shaidan, fata'ammalu hadith al-Mustafa, sai ku dubi hadisin annabin nan fi iqamatiha, wajen tsayar da sallah, wa madakhalu shaitan, da yadda shaitan ke shiga cikin masu sallah, hina tahawuni, idan aka yi sako-sako da sallah.
Har kuka haɗu sallah jam'i, kullum ku cika masallacin angonku nan da safe, nan da azahar, nan da la'asar, magariba, gaba ɗaya masallaci ya cika. Ishi matarsa ko a falon matarsa. A wancan ya tashi sallah, ya yi sallah a masallacin da ake cin abinci. Tunda akwai masallatai guntaye an yi masajidu dirari. Yin sallah a wayannan masallatan fasa jama'a ne. Allah ba zai ba ku taimako ba gaba ɗaya tun da kun warwatse. Wala badawin ko a ƙauye, inda za ka samu gida nan, ka samu gida wancan can, kowa gonarsa na gidan shi. Sai suka zauna a haka. La tuqamu fihim sala, ba a tsayar da sallah a cikin su, illa qad istahwadha alaihim ash-shaytan. Sai shaytan ya mallake su. Dole sai ya shiga cikin su, ya juya su yadda ransa yake so. Ko a birni ko a ƙauye har ba a haɗuwa a jam'i aka rarraba, to ka tabbatar da shaidan sai ya ci nasara kan wayannan. Don haka aka ce fa alaika bil jama'a, ka ga malan ka lizimci jam'i duk inda kake. Ko me kake aikatawa, inda duk aka ce hayya ala salah, kayan ka kai dawo ya sake daga sama. Idan ciniki ce Alhaji, sai kai haƙuri mun dawo daga sallah. A ai ba za a yi sallah ce a aka ga. Ban zo duniya saboda wannan cinikin ba, wannan sautin ne izo da ni duniya. Wannan ciniki da ake ina yin sa ne don in samu daman tsayar da wannan sautin. Don haka nan babu yadda za a yi a ce maka hayya ala ko an fara kulla ciniki ka ce kowace sallah balle ta juma'a. Fa alaika bil jama'a. Fa innama ya'kulu dhibu, ai kirkeci yakan ci alqasiya min alganami, ta nesa daga dabbobi. Duk dabbar da ta ware a daji to rabon kura ne. To haka nan duk wanda i ware daga jama'a ya yi sallah a falonsa, ko yake sallah ƙofar gidansa, ko suke sallah inda suke cin abinci, to rabon shaiɗan kenan waɗannan mutanen. Wa idza kanat as-salatu al-mafruḍa, to tunda sallan farilla ce fa wannan ma'al jama'a, ɗaridatul lishaitan. Ba lokacin da za a yi cikakken bayani. Duk lokacin da aka fara kiran sallah to shaitan kan fita da gudu, amma ya sake dawowa. Fa salatun nafli fil baiti, sallan nafila a gidaje, sabilul linufrati shaitan min hadal bait. Shaitan kan gudu daga wannan gida. Kamar yanzu ai kun ga mun ɗauko wani usulubi kwanan na cewar lalle ne kafin sallah mu yi nafila. Lalle ne in an gama sallah mu yi nafila, sai dai sallan da ba a mata nafila. To wa'innan salloli yanzu da muke a masallaci, to lalle a kwashi wasu a kai gida. Har juma'an nan fa an gama juma'a ana nafila. Annabin ya gama juma'a ana nafila inda ake tababa, shin nan take yakan yi ko sai ya je gida. To kun san ku bukatunmu yau, kana tashi daga nan da wuya kai wata nafila sai ga la'asar ta zo. Amma da za ka daure ana gamawa kai, tun da dai har an yadda ana yi. Mu ko yanzu nema muke. Ana gama sallah to ɗan nemi wani wuri kaga me za ka tsantsinta ka ƙara wa wannan wani mai albarka. Tunda wannan sallah ita ce. ‘Yan kabari na cewa wallahi raka'a biyu da kuke yi a duniya ya fi mana duniya da abin da ke cikinta. Kuna cikin gafala ku. Idan mutum ya tashi kilan aka yi wannan sallan ƙarshe yana tsakanin motocin nan. Shi bai je nan ba, shi bai bar 'yan jallabiya ba, bai bar 'yan menene ba, har sai ka ji an sake kiran la'asar kuma bai samu wannan nafilan ba. Tunda ba dama a baka abin da baka yi ba. Ka yi sallar juma'a amma kuma ka ƙare da dariye-dariyenka zuwa gida. Ɗanyi ko ƙaƙa za su yi ma amfani. Nan gaba in ka gane za ka wai gari ka tara da yawa. To wannan nafilin da muka matsa a yi a cikin jama'a, kowa ya yi, kowa ya dole, har wanda bai ba mai fata-fata da shi haka da sauransu, tunda ana da iko da ku. To ka ɗebi irin wannan nafila ka yi a gida. Daga inda kana wannan nafila a gida, shaiɗan zai bar gidanka. Ka lura ko da matarka ta buɗe TV, kai ka juya ka ce Allahu Akbar. Kafin ka yi raka'a 10 ta kashe. Ba sai ka ce ki kashe ba.
Ko kuma ita kana dawowa, ita ma tana son ta san yadda za ta yi taimaka da'awa. Kana dawowa kawai ka buɗe TV kana kallon ƙorororo bayanai da haka, ka nemo nan ka nemo can, shikenan sai ta miƙe ta sa hijabinta ta fara nafila. Ba ta danna waya ba. Kai ko waya mutum ya danna. Akwai wata ta kawo kuka na ce a yi wa mazaje magana yanzu idan mazaje suka dawo daga inda suka dawo da waya suke hira. Tare da na ji matan ma, matan ne ma aka zo aka min ƙara har gabana, da uban da matar da mijin aka kawo gabana ƙara na kes ɗin. To sai ga wata ita kuma ita bata zo da kes ɗin ba dai ta ce mazaje yanzu in suka dawo daga inda suka dawo waya ce abokin hiransu. To rabu da shi kabbara nafila. Kina yin nafila kina daɗa jin daɗin nafilan, kina yin nafilan tana daɗa jin daɗin nafilan. Ƙarshen ta sai ya dawo na ce me kika ɗaukin kafiri ne ni? Oh, ni ko na ce maka kafiri mai gida, Allah ya sauke. To da haka ƙarshen ta wannan tibin sai ya yi dukun dukun. In wata buƙata ta taso za ce to yanzu gashi babu kuɗi, to a sai da TV nan ma me amfaninsa? Kaga a ruwan sanyi ka da shedan daga cikin gidanka. A ruwan sanyi. Amma ka ɗauka ka gani, kila kana son ka yi sallah kamar a ce maka ka san an samu rayuwa da ba a sallah irin wata rayuwa, kowa ina da wannan mummunan rayuwa. A kullum inda za ka yi sallan kwana biyu kafin ka gama sai ka yi gumi. Sai ka yi gumi. Ka yi raka 16, ka sake wata 16. Kafin nan bacci ya kama ka. In ma shaidan ɗin ya baka ka kai nan wurin, to kaga TV ya zama khabar kana. Ka ba shi baya tun da kai tsaye yanzu ba za ka je ka cire shi ba ga wasu wanda ya zama jiki. Ka ba shi baya kawai ka kama baccinka. A yi haka wata ɗaya mu gani. Ta so daga nafilan nan sai ta fidda shaidan ɗin nan daga gidan. Sai ta fidda ita. To don haka nan yadda sallar farilla na korar shaidan, sallar nafila ma na fatattakan shaidan daga gida. Ij'alu min salatikum, ku sanya wasu daga sallolinku fi buyutikum, wala tattakhidhuha qubura. Kar ku ɗauke shi kaburbura. Yanzu ba gani ba, saboda tanadin musulunci akan irin wannan ba sai an fito fili, an ma fito filin an faɗi faɗaka zai bayan ba. Ko aure ka yi, to ya kamata abin da za ku fara yi a ɗakin nan nafila. Ka san ka aure musulma, ɗaliba mai addini, ita ma ta san ta aure musulmi ɗalibi mai addini. Ina ga mar'atul mu'mina ɗin nan, mata alƙalin nan, yarinya ce ƙarama. Alƙali Shuraihu ne, babban alƙali ne na duniya, ya auro wata wacce ta nuna masa ibada. Tana yana zuwa ainihin bayan an kawo ta, babu yan me suke da suna, babu ango, menene dakon amare ko ya ce masa ne. To da ne sunan abu ma ya bata. Masu rakiyan amarya, masu kaza, masu ka duk babu. Ya zo ya tadda matarsa. To mata ashe ɗaliba ce bai sani ba, ya tadda ita inda ya tadda ita. Daga baya ya fara magana da ita, kafin ya taɓa jikinta sai ta ce a'a, kafin ka taɓa jikina, ko za ka ba ni izini in yi nafila? Sai ta ce a'a, mu yi nafila, mu yi nafila. Kenan ya wuce ya musu limanci. Ana magana akan haka, bayan an yi maganar nafila, sun yi nafila ga ɗaki ya zama ba shaiɗan a ciki. Sai ta ce to, kafin komai ya kamata ka faɗa min abubuwan da ba ka so, ka faɗa min abubuwan da kake so, saboda zaman mu yi albarka. Sai ce yarinya kin wajabta sai na yi jawabi. Ya yi isti'aza, ya fara ce ban san kaza, ban san kaza, ban san kaza, ban san kaza. Ta ce to ko akwai wasu mutane a nan anguwan, tun da ka gani ba kabila ka bace ba, kana da wanda za ka aura a kabila ka baka aura baka auro ni. Ni ma ina da waɗanda zan aura a kabila na, amma ban aure su ba na aure ka. Ko akwai wasu wanda ba ka so in yi hulɗa da su?
Ce eh, ban san ki hulɗa da kaza, ban san kaza, ban san kaza, ban san kaza. Aka gama ce to, ko kana son 'yan gidanmu su ziyarce ka ko ba ka son ziyara? Ya ce eh, gaskiya ba na so. Ba na son a zo a cika min gida da kaza. To ma sannan ta yadda duk komai da komai gudana. Kaga wannan amarya ko malama? Shin? Tun da shi kansa ya manta ana nafila. Ya manta ga ya kamata ya mata nasiha. Ban san yawan baki, ban san gari kaza, akwai gida kaza wancan, halin su kaza, ban san ke alaka da su, akwai yan kaza, ban san ke alaka da su, ba na son kaza, ba na son kaza. Kafin haka ita ta ce masa to ai akwai wanda ba ka so. Wayannan su ne masu ne ɗalibai. Don kuma aka haɗa a kututtare da kututturiya shi kenan. Duk ya zauna haka. Bayan kwana kaza yanzu na an fara zuwa sulhu. Amma tun farko ake ce kaza sai da ta shekara cur daga gidansu ba wanda ya leƙa. Cur shekara guda wata 12 ba wanda ya leƙa ta. Me suke ciki, me suke ciki, ba a samu irin tsinaniyar uwan nan da za ta je ta ce me kuka tara? Me da me yi baki, za ki gama rayuwarki a banza fa bai baki komai ba. Wanda ƙoƙari kike, asusunki me kika tara? Ranar sai ya zo ita da jatuma. Tana tsaye irin masu ikon nan da zuwa kawai ta zo ta gaishe shi. Shi ke ta zo ce, wannan wacce ce wacce ce mamata ce. Nan ya tsinke aji abinci nesa. Ta zo ta gaishe shi. Na zo ne yaya ka samu wance ce alhamdulillah. Kai baba kin yi tarbiyya. Sai dai Allah ne zai saka miki da wannan tarbiyya take da gidan aljanna. Ce to shi kenan. Ice ta ce masa da sauran rikici. Tun da ka gaba ta aihu ba tuko. In ta aihi namiji to nan ne ƙilke janyo bauɗin. Ice me ya sirrin in ta aihi namiji? Ce ai in ta aihi namiji tana ga daidai kuke yanzu. Ɗan nan nata zai karɓo mata dukkan komai a hannunta. To haka dai aka gama. To wannan shine hira da ya kamata, menene da ya kamata. Hatta wurin aure za ka ga malam mu muna neman suna da shaiɗan ake auren. Ba ma a zo da ko ba kalangu. Samari su je ɗakin amarya, amarya su ɗebo kaza, a haɗu a dinga batsa, a dinga ta'asa iyazan billahi. In aka samu sakwarkwatattun iyaye. Ƙarshenta wasu dangi sai su zo kaga sun zo sun damalmala sun yamutsa karatun da kai na shekara 10 su ce a bashi nasu za a yi. Kai ba ku shirya da kyau ba. In shekara 10 ina karatu kuma in bi ku? 10 ina karatu sannan zo in bi naku? Ba ku shafa da kyau ba ni ne ba. Ku nemo wanda zai bi ku. In ba haka bai karatun ka ya zama na banza, bai ma amfani ba. Labudda a ɗauki matakin da ya dace a irin ainihin nan wurin ɗin. Imamu Nawawi na cewa, mai yake cewa wannan hadisi hassun alan nafilati fil baiti likaunihi akhfa, saboda nafila a gida ta fi boyuwa, wa ab'ada min riya wa usul wa aswanu tafi katanguwa min al-muhbitati. Wal yatabarrak albaitu bidhalika. Duk inda ka kabbara nafila mala'iku na sakowa daga sama, baka san adadin su ba. Su zo ku yi sallah tare. Kana ghairil maghdubi alaihim wala dhallin, gaba da su ce amin. Kafin duk inda wannan mala'iku suke sauka, albarka na sauka a wurin. Wata zilu fihi rahama, kuma rahama na sauka a wannan gidan din. Wal mala'ika da mala'iku. Wa yanfiru minhu shaytan, dole shaytan ya fita daga gidan. Walaysa yakhfa anna alwudu'a kadhalika, alwala ma tana nesatar da shaytan. Kiran sallah na nesatar da shaytan. As-salatu kulluha, sallah gaba ɗaya, wasa'ilul munaffirati lish-shaytan. Allahumma asimna min kaidi shaytan. اللهم لا تجعل له في قلوبنا مدخلا.
اللهم إنا نعوذ بك من همزات الشياطين، ونعوذ بك ربنا أن يحضرون. اللهم أعذنا من الشيطان وجنوده. اللهم اكسأه عنا بعبادك الصالحين، واجعل بيننا وبينه سترا لا يهتك. اللهم.